To fa, wuya ko da magani ba daɗi, domin halin Donald Trump ya yarda da cewa fa ana kashe musulmai a Najeriya. Ta ɗaya ɓangaren kuma fa an tabbatar da cewa ko akwai canje-canje akan dokar haraji. Kuma ran 'yan Najeriya da yawa ya ɓaci, domin har yanzu muna so mu ga waye canza wannan dokar, domin ba a gaya mana ba. Domin idan ba ku manta ba, daga fitar dokar daga ofishin sanatoci fa sun yi signing, sun yi approving ɗinta fa, an kai shugaban ƙasa ya signing fa, sai a ga canje-canje. Wanda 'yan Najeriya suka ce fa a'a fa, a fito a gaya mana waye canza dokar, ba wai canza dokar ba ne kaɗai matsalar mu, sai an gaya mana waye canza domin a ɗauki mataki akan shi. Domin wannan ba ƙaramin cin amana 'yan Najeriya ba ne. Warkar da mu tsallaken labari, ba mu fara da labarin Donald Trump. Kamar muke gani, a karo na farko ba Donald Trump ya yi interview da New York Times. A inda aka tambaye shi fa yake cewa eh, ya yarda da cewa ana kashe musulmai, amma kuma an fi kashe Kiristoci. Wasu na ganin wannan a matsayin ci gaba, domin tun da ake magana bai ma taɓa da ana kashe musulmai, cewa yake ana kashe Kiristoci, amma a karo na farko ya ce ana kashe musulmai. Wasu kuma suna ganin cewa wannan ba wani ci gaba ba ne ba, domin dama an san ana kashe musulman, kawai siyasa yake so da manufarsa a Najeriya, don haka wannan ba magana ci gaba ne ba. Amma dai ba ƙara interview haka ba fa, Donald Trump ya yi barazana ya ce fa zai ci gaba da hare-hare a Najeriya muddin aka ci gaba da kashe Kiristoci. A karo na biyu amfani da kalmar Kiristoci, bai ce ka ci gaba da kashe 'yan Najeriya ba, wanda hakan still ya ɓata 'yan Najeriya rai. Amma ku gaya min me ra'ayinku. To amma ku gaya min a Kano, shin kuna ganin da cewa Donald Trump ya fara gane gaskiya ne, ko kuma ƙaryarsa ake ƙurewa shine ke so ya fara ajiye maganar Kiristocin Najeriya? Ta ɓangaren dokar haraji fa, kamar da kuke gani fa, yanzu KPMG sun tabbatar da cewa eh, tabbas an canja dokar harajin da 'yan Najeriya aka sa musu, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne ba ga duk wani ɗan Najeriya mai hankali fa, domin ana ce muku ne fa shugabanninku da suka sa doka ba ta da muhimmanci, domin wani an samu ya bi tarara gefe fa ya canza dokar. Kuma waye canza dokar shi da tambayar duk wani ɗan Najeriya yake, domin ayin ba kuma ta mun ce mu sai mun ji waye canza dokar. Shin a ofis ɗin Baba Bola Tinubu ne? Shin shi ne canza dokar da kanshi? Shin shi ɗin tana da yawa? Da haka mun ba da ƙaramin lokaci a fito da wanda ya canza wannan dokar, a gaya mana shi, kuma sannan a hukunta shi. Ko kuma me ra'ayinku 'yan Najeriya? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah samu dace.